Mai jin ƙai. Ya 'yan uwana jama'a jihar Zamfara, ya zama wajibi a wannan lokaci in ƙara yi muku jawabi akan halin da jihar mu take ciki, musamman akan sha'anin tsaro. Idan za ku iya tunawa, a watan Yuni da ya gabata mun ƙaddamar da sababbin matakai daƙile ayyukan 'yan ta'adda, wanda ya haɗa da naɗa kwamitoci guda huɗu domin tabbatar da cewa mun aiwatar da ƙudurorinmu na tsaro da muka shimfiɗa. Haka zalika, a ranar 28 ga watan Yuni na saka hannu ga wata doka, dokar hanawa da kuma hukunta duk wanda aka samu da aikata ta'addanci na satar shanu, ayyukan ba da sirri da kuma garkuwa da mutane. A ƙarƙashin wannan doka, duk wanda aka samu da aikata ta'addanci, garkuwa da mutane, ayyukan ba da bayanai na sirri ko tsegunta bayanai ga 'yan ta'adda zai fuskanci hukunci na kisa. Wannan kaɗan ne daga cikin dubban matakan da muke ɗauka domin daƙile wannan al'amari da ya addabi jihar mu da ma wannan yanki na arewa maso yamma baki ɗaya. Alhamdulillahi, muna samun sakamako mai kyau tun daga lokacin da muka fara ɗaukar wayannan matakai. Daga lokacin da muka ƙaddamar da wayannan sababbin matakai, mun samar da mashina masu ɗauke da kayan yaƙi da ta'addanci guda 1,500, wayanda za mu hannunta su ga jami'an tsaron gari domin su taimaka ma jami'an tsaronmu wurin wannan aiki. Haka kuma, baya ga motoci guda 200 da muka taɓa ba wa jami'an tsaro a shekaru 2 da suka wuce, yanzu kuma mun samar da ƙarin motoci guda 20 domin ƙarfafa sa ido a yankunanmu a faɗin ƙananan hukumomi 14 da muke da su a wannan jiha. Haka zalika, mun samar da makamai da hukuma ta aminta da su ga waɗannan 'yan tsaro gari a dukkan masarautunmu guda 19 da ke faɗin wannan jiha tamu ta Zamfara. Dangane da sha'anin masu ba da bayanai ga 'yan ta'adda da aka fi sani da informer, Allah da ikonsa ya sa mun fara kama da yawa daga cikinsu, kuma yanzu haka ana nan ana tatsar bayanai daga wajejensu domin hukuntar da su. Za mu ƙaddamar da binciken gida-gida a dukkan masarautunmu guda 19 domin zaƙulo irin waɗannan ɓata gari domin a hukuntar da su ba da daɗewa ba. Haka kuma mun samar da cibiya ta musamman haɗin gwiwa da ma'aikatar sadarwa ta ƙasa domin ansa kiran karta kwana akan kowace matsalar tsaro. Mun tanadi runduna ta musamman wadda ta ƙunshi wakilan dukkan hukumomin tsaro na ƙasar nan domin ansa kiran wayar al'umma daga kowace ƙaramar hukumar mulki 14 da muke da su a wannan jiha. Ina shaida ma al'umma cewa duk wanda ya ga wani abu wanda bai yarda da shi ba, to ya kira lambar karta kwana ta 112. Wato kawai a lambar ka ta salula za ka latsa 112 domin sanar da hukumomi abin da ke faruwa da kuma lungun da abin da ke faruwa. Kiran wannan lamba kyauta ne. Don haka ko babu kuɗi a cikin wayarka, za ka iya kiran a wannan wayar. Domin amfaninta shine da ka kira ta, jami'i zai ɗauka ya yi bayani da kai, ka faɗa mashi inda kake da matsalar da kake fuskanta. Haka kuma gwamnati ta fahimci wasu suna laɓawa ga harkokin siyasa domin aikata ta'addanci a wasu yankuna da dama. Sanadiyar haka Gwamnati ta ɗauki matakin hana tarukan siyasa a duk faɗin jihar Zamfara nan har sai lokacin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta aminta da a yi hakan, wato lokacin da aka busa bingila na siyasa. Taka wannan doka zai iya jawo hukunci mai tsanani ga duk wanda aka samu da hannu ko kuma taka wannan doka. Baya ga wannan, hukumomi sun fahimci cewa mafi yawancin ɓannar da ake yi da daddare ana amfani da babura ne wurin aikata su. A sabili da haka, daga ƙarfe 8 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe, gwamnati ta hana yawo da babur a dukkanin ƙauyukan da ke zagaye da cikin garin Gusau. Wayannan ƙauyukan sun haɗa da Damba, da Mareri, da Tsunami, da Tsauni, da Barakallahu, da Samaru, da Gada Biyu, da Janyau ta Gabas. Muna umurtar jami'an tsaro da su ɗauki mataka tabbatar da an bi wannan dokar sau da ƙafa. Duk wanda aka gani ya hau mashin a waɗannan ƙauyukan da muka bayyana na cikin garin Gusau bayan wannan lokacin da aka bayyana, mun umarci jami'an tsaro da su kama shi tare da gurfanar da shi a gaban hukuma. Haka kuma duk wanda aka tsayar ya ƙi ya tsaya, muna umurtar jami'an tsaro da su harbe shi, domin wannan ya nuna alamun cewa bai da gaskiya ko kuma shi kanshi ɗan ta'adda ne. Daga wannan rana, duk wani baƙo da zai je ya sauka a masaukin baƙi, wato hotel, a duk faɗin jihar nan ta Zamfara, sai ya nuna katin shaida mai inganci, yau Allah ko passport, international passport, ko katin zaɓe, ko katin zama ɗan ƙasa, ko kuma kati na tuƙin mota ko na tuƙin babur. Duk masu hotel ɗin da suka saba ma wannan ƙa'ida za su rasa lasisin izinin gudanar da hotel ɗinsu har abada. Insha Allah muna kyautata zaton wayannan matakai za su ci gaba da daƙile ayyukan ta'addanci a duk faɗin wannan jiha tamu ta Zamfara. Ina muku alkawarin cewa babu wani ɗan ta'adda ko informer da za a kama ba tare da an hukuntar da shi ba ko kuma a tura shi inda ya dace. Muna roƙon al'umma da su ci gaba da ba jami'an tsaro kuma da waɗannan sabbin matakan namu haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare. Ina son yin amfani da wannan dama domin yaba ma tsofaffin 'yan ta'adda waɗanda suka jingina makamansu suka tuba kuma suka rungumi zaman lafiya. Sanadiyar irin haɗin kan da suke bayarwa, an sami zaman lafiya a garuruwan Shinkafi, Birnin Magaji, Zurmi, Ɗan Sadau, Mada, Ƙauren Namoda da kuma Maradun. Wayannan yankuna sun share fiye da watanni 2 zuwa 3 ba tare da an sami wani harin ta'addanci ba. Ina mai shaida ma fanɗararru da suka zaɓi su ci gaba da ta'addanci cewa insha Allahu ƙarshen su ya kusa. Sannu-sannu ana gano maɓoyarsu, kuma nan gaba kaɗan za a gama da su insha Allahu. Baya ga yaƙi da ta'addanci, za mu ci gaba da tallafawa waɗanda ayyukan ta'addanci ya shafa. Kwanan baya ma na tura tawaga ta musamman domin jajantawa da ba da tallafi ga waɗanda ta'addanci ya shafa a ƙananan hukumomin Bukkuyum, Anka da Gummi. Haka kuma na tura tawaga zuwa yankin Ƙauren Namoda domin irin wannan zumunci da kuma ba da tallafawa zuwa ga waɗanda suka samu wannan ibtila'i.
Tare da ɗaukar matakan kare ƙara zafafan matakai da muke ɗauka har sai mun ci galaba a wannan yanki insha Allah. Daga ƙarshe, ina miƙa godiya ta musamman ga waɗanda ke taimakawa wurin tallafa ma 'yan gudun hijira da kuma waɗanda wannan ibtila'i ya sama, wanda suke ba su gidaje da kuma taimaka musu da abinci a sassan jihar nan daban-daban. Kuma muna ƙara miƙa saƙon jajantawa ga waɗanda wannan matsala ta shafa, musamman a garuruwan Bukkuyum, Anka, Gumi da kuma Sakajiki da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Ina kuma amfani da wannan dama domin ƙara kira ga al'umma da mu ci gaba da addu'a domin ganin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo muna ƙarshen wannan al'amari. Allah shi nuna muna cikin lokaci ƙanƙani mun shawo kan matsalar tsaron jihar Zamfara da arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. Na gode, Allah ya saka mu kowa da alheri.